Masu sauraro, kamar da yadda kuke ganin waɗannan na kan baburan suna ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'addan da suka hana ƙasar ta Najeriya baki ɗayan ta ma zaman lafiya. Haka zalika masu sauraro, za ku ji yadda ɗan majalisa ya sha da ƙyar a hannun wasu fusatattun matasa yayin da suka yi yunƙurin kashe shi. Sannan kuma masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi ba ta kashi tsakaninsu da 'yan ta'adda ta ƙungiyar Boko Haram ISWAP a can dajin Borno, har suka samu nasarar ceto mutum 200 da guda ɗaya a hannun 'yan ta'addan. Haka zalika za ku ƙara jin irin yadda rundunar jami'an tsaron Hisba a jihar Kano suke ci gaba da gudanar da aikin kwakwaf domin tabbatar da aikata baɗala a wannan watan Ramadana, tare da ƙona giya na kimanin naira miliyan 300 a jihar Kano da kuma jihar Katsina. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da kuma sauraron cikakkun rahotannin, musamman ma da irin yadda barin wutan ya barke tsakanin 'yan ta'addan da kuma jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Akalla mutum 200 ne da guda ɗaya da aka yi garkuwa da su a sati 2 da suka gabata, sojoji suka yi nasarar kuɓutar da su a atisaye daban-daban a jihohin Borno da kuma Kaduna, kamar yadda gidan jaridar Channels Television suka rawaito. Babban darakta mai kula da sashen watsa labarai, Manjo Janar Ɗanlami ne ya bayyana haka a zaman tattaunawar da hedkwatar tsaro ke yi duk sati 2 a ranar Alhamis. Manjo Janar Musa Ɗanlami ya ƙara da cewa jami'an atisayen Whirl Stroke sun kashe 'yan ta'adda 14, sun kama kayan 'yan ta'adda 12 tare da ceto fararen hula 16. A gefe guda, babban jami'in da ke kula da shiya wato GOC shiya ta bakwai kuma kwamandan atisayen haɗin kai, Manjo Janar Waidi Shu'aibu, ranar Talata ya kai ziyarar aiki ga bataliyar haɗin gwiwar 112 Mafa a jihar ta Borno. Ya yaba tare da jinjina ƙoƙarin jami'an na wargaza shirin wani ɗan ISWAP da ta shirya tsakar dare kan garin da dukkan safiyar Lahadi. Janar Shu'aibu ya jinjina wa sojoji bisa ƙoƙarinsu. Janar Shu'aibu ya yi ziyarar ya yaba wa jajircewar da salon yaƙin jami'an a lokacin bata kashin, yana mai cewa jajircewarsu shine abin da aikin soja ke buƙata. Ya yaba ƙoƙarin rundunar da su ya yaba rundunar da su tsaya iya kare garin Mafa ba har da kakkaɓe maharan tare da haɗin gwiwar jami'an jirgin yaƙi na atisayen haɗin kai, waɗanda hakan ya janyo guduwar duk wani ɗan ta'adda. Ya kuma yi amfani da ziyarar don roƙon jami'an na shiya ta bakwai da kuka atisayen haɗin kai da su zama cikin shiri a koda yaushe don maganin raguwar 'yan ta'addan ISWAP da kuma Boko Haram a yankin. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin takaitattun irin gagarumin da jami'an tsaro suka gudanar da ƙoƙarin nasu a jihar ta Borno da kuma jihar ta Kaduna. Haka zalika kuma idan muka garzaya jihar Kano, za ku ji yadda hukumar Hisba take ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da shari'ar musulunci a arewa duk da rashin goyon bayan wasu 'yan Najeriya. Hukumar ta Hisba ta gudanar da bincike ɗaki-ɗaki a wurin shaƙatawa na Hills and Valley da ke birnin Kano ranar Juma'a don kama masu baɗala. Ko a farkon watan nan hukumar ta fasa kwalaben giya na sama da naira miliyan 300 a jihohin Katsina, Kano da kuma Kaduna. Jami'in hukumar Hisba a jihar Kano ranar Juma'a sun gudanar da wani binciken ƙwaƙwaf a Hills and Valley, wani wajen yawon buɗe ido da shaƙatawa a Dawakin Kudu da ke a birnin Kano. Gidan jaridar Sahara Reporters ta rawaito cewa an tilastawa ma'aikatan wajen su zagaya da jami'an Hisba duk gine-ginen da ke wajen. Lokacin binciken, jami'an Hisba sun duba kowane ɗaki da sauran wurare don gano masu aikata baɗala a wannan watan azumi. Duk da wasu 'yan Najeriya ba sa goyon bayan irin yadda 'yan Hisban suke gudanar da aikin nasu, hukumar Hisba na ci gaba da ƙoƙarin kafa aƙidun musulunci a arewa a ƙasar ta Najeriya. Hukumar ta ƙirƙiri kafa dokokin musulunci a wasu jihohi sun hana son askin banza da sun hana son yin askin banza da kuma ɗame wando Hana kaɗe-kaɗe lokacin shagali da kuma ƙwace adaidaita da aka yi wa ado da hotunan da suka saɓa da tarbiyyar addinin Musulunci. Hukumar ta kuma hana ɗaukar mata biyu a baburin haya guda ɗaya, wato dai akan mashin mai ƙafa biyu. A farkon watan nan hukumar ta fasa kwalaben giya da suka haura naira miliyan 300 a jihohin Kano, Kaduna da kuma Katsina. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda wani zaɓaɓɓen ɗan majalisa ya sha da ƙyar yayin da aka ƙona motarsa a yankin Arewa. A dai jihar Benue, wani ɗan majalisa wanda ya kira da suna Andona Dajo, wanda ya nasarar lashe zaɓen ɗan majalisa mai wakiltar Boko ta Yamma a jihar Benue, ya tsira da ransa da ƙyar a hannun fusatattun matasa. Gidan jaridar The Sun ta kawo rahoto a ranar Juma'a cewa wasu miyagu sun yi nufin kashe Andona Dajo, sun auka masa yayin da yake tafiya a mota. Waɗannan miyagu da ba a san su ba sun shirya masa kwanton ɓauna a hanyar ta zuwa gida a daren ranar Juma'a da ta gabata. Saura ƙiris dai su hallaka ɗan majalisar. Ko da zaɓaɓɓen ɗan majalisar Boko ta Yamma a majalisar dokokin Benue ya sha da ƙyar, motar da yake ciki ta ƙone dai ƙurmus ta zama toka a nan take. Gidan jaridar Tinubu ta ce an auka wannan bawan Allah ne a daidai yankin Gyaɗo da ke ƙaramar hukumar Boko da yammacin ranar Alhamis da ta gabata. Wata majiya ta ce dole ɗan majalisar mai jiran gado ya rabu da motarsa ya ari ta kare, yayin da ya tabbatar da waɗannan mutane za su iya ganin bayansa ba tare da sun raga masa ba. 'Yan sanda dai sun yi magana da manema labarai suka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benue, wato SP Catherine Anani, ta tabbatar da aukuwar wannan mummunar aika-aika a jiya Juma'a. SP Catherine Anani ta ce babu shakka an kai wa Honorable Andona Dajo hari, duk da ya tsere ba tare da ko da rauni a jikinsa ba, amma dai an ƙona motar hawarsa nan take ta zama toka. Anani ta saƙon wayar salula ta bayyana cewa jami'an tsaro sun fara bincike akan batun da nufin gano waɗanda suka yi aika-aikan sai a hukunta su. A makon jiya aka yi zaɓen jihohin Dajo da ire-irensa da suka lashe kujerun majalisar dokoki. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Da yadda jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu gagarumin nasarar gurin ceto mutane akalla sama da mutum 201 a jihar ta Borno da kuma jihar ta Kaduna. Haka zalika kun ji yadda 'yan Hizba ke gudanar da aikin tsaron addinin Musulunci a jihar ta Kano, Katsina, kuma kun ji yadda 'yan Hizban so ƙone giya akalla ta kuɗi naira miliyan 300. Haka zalika kun ji kuma jihar Benue yadda ɗan majalisa ya sha da ƙyar da gano wasu fusatattun matasa, amma dai sun ƙona motar tasa kurmus ya zama toka. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto, musamman ma kan gagarumin nasarar da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu gurin ceto mutum 200 da guda ɗaya. Shin wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da ku ba hukumar 'yan Hizba domin tabbatar da shari'ar Musulunci a jihohin da aka gudanar da shari'ar Musulunci? Shin kuna tunanin cewa aikin da 'yan Hizba suke suna kan daidai kuma ba sa takura al'umma, ko kuma a'a saɓanin haka? Da dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment.